الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa, sannunmu da haɗuwa a wannan shiri namu na sira, wanda idan ana biye da mu a wanda ya gabata muna magana akan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Mun lissafa Sayyidina Abubakar radiyallahu an, mun zo mun lissafa Sayyidina Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda, da irin yadda ragowar sahabbai musamman Ahlul Bait suke ganin ƙarfin alaƙa tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. To, sannan daga cikin waɗanda suka rabauta da soyayyar manzon Allah sallallahu akwai Sayyidina Uthman dan Affan, wanda ake mai laƙabi da Zunnurain. Sayyidina Umar yana faɗa kafin ya wafati yana cewa ni ban san wanda ya fi cancanta da ya jagoranci musulmi ba sama da jerin gwanan mutanen da manzon sallam ya rasu yana mai yadda da su. Ya ce don haka duk wanda kuka sa a cikinsu to ya cancanta ya zama jagora, kuma ku yi mai biyayya, ku ji ku bi daga gare shi. Da ya tashi lissafo su, Sayyidina Uthman ya fara lissafawa. Ya lissafa Ali da Talha da Zubair da Abdurrahman dan Auf da Sa'ad dan Abi Waqqas. Kaga wa'annan in ka cire Sa'ad na ƙarshe, dukkaninsu shuhida lahum bil janna, duk an musu shaida da aljanna tun suna duniya. Hadisin Bukhari. Wataƙila saboda ma gaskiyar soyayyar manzo sallam ga Sayyidina Uthman, ya aura masa ‘'ya'yansa har guda biyu, ɗaya ta rasu aka daɗa masa wata. Ita ce Nana Ruqayya da Nana Umm Kulthum. Nana Ruqayya da Nana Umm Kulthum. Ya zo a athar daga Abbad ɗan Abbad yake cewa na je wurin Yunus ɗan Khabbab. Ya ce mutum ne wanda yake wato mai wuce iyaka a wurin gwada soyayyarsa ga iyalan gidan Annabi sallam, har ya kai matakin da yana tsine wa sahabbai. Ya ce na same shi a Mina, na ji shi yana ta ba da labarai, sai na tambaye shi na ce yayin bayani akan hadithul qabri, hadisin nan na kabari. Ya ce sai ya gaya mun, sannan sai yake cewa a cikinsa akwai wani abu, sai ya ɓoye. Sai na ce menene? Sai yake cewa wane ne waliyinka? Wai a cikin kabari za a tambayi wanda aka sa a kabari, wai a ce wane ne waliyinka, man waliyuka? Wai idan ya ce Aliyu ne waliyinsa to ya tsira, in kuma ya gaza akwai matsala. Sai shi Abbad dan Abbad yake cewa, ya ce ni ko ban taɓa jin wannan riwayar ba in ba a nan garin ba na Basra. Sai ya ce to ya za ka yi ka ji dama tun da ku kuna ta san Sayyidina Uthman, wanda kuma shine ya kashe 'ya'yan manzo Allah sallam. Ka ji wata ƙarya ta biyu. Ƙarya uku ce a cikin wannan hadisin. Ƙarya ta farko, ya raba wa Annabi sallam abin da bai faɗa ba. Annabi sallam cewa ya idan aka rufe musulmi, mala'iku guda biyu za su zo su tada shi, su tambaye shi, su ce waye Ubangijinka, wane ne manzanka, waye menene kuma abin nan addininka. To sai ya daɗa da ƙarya ta yayi ƙarya a nan, sai ya ce kuma za a ce waye waliyinka. Sannan sai ya zo ya ƙara wa kuma Sayyidina Uthman ƙarya, ya ce wai ya kashe 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ƙarya ce da take gwada ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin yanzu ko kai ne ba manzo Allah sallam ba, mutum ya kashe ‘yarka kuma ka sake ɗaukan ɗaya ka bashi, ai in ya zo in aka zo aka ce wane ya kashe ‘ya'yanka kuma ka ɗauki ɗaya ka daɗa mai, to ai ka cika soko, wanda ba wanda ya isa ya siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wannan. To amma saboda son zuciya sai ya faɗi wannan. Shine sai Abbad ya ce mai kana nufin ya kashe ta farkon, ya kashe Ruqayya kuma ya sake ɗaukan Umm Kulthum ya bashi? Sai ya shiru a nan wurin, bai iya kare kansa ba. To dama haka lamarin da sha'anin yake. Kada ka farar da son zuciyarka sannan ka yi ƙarya don ka kare son zuciyarka. Ka faɗi abin da ya faru, wanda yake da ra'ayinka ya bi ra'ayinka, wanda ba shi da ra'ayinka kuma ya ajiye ya ɗau gaskiya. Malamai suka ce daga cikin masoyan manzan Allah sallam Sayyidina Ali dan Abi Talib dan baffansa. Salama dan Akwa, Allah ya ƙara masa yadda, yana faɗa ya ce a fathu Khaybar, Manzon sallam ya ce gobe zan ba da tuta da jagoranci wa mutumin da yana son Allah da manzansa kuma Allah da manzansa suna son sa. Wannan Aliyu radiyallahu anhu shi aka keɓanta da wani. Ya ce mutane suka kwana suna ta zulumi, suna kai kawo a cikin zukatansu Cewa to ya za su yi a ce kowa na ne, kowa na ne, kowa na ne. Da gari ya waye, Annabi sallam ya ce ina Aliyu dan Abi Talib? Aka ce ba shi da lafiya, ciwon ido yake. Aka ce ku zo da shi. Yana zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai tofi a idan da yake ciwo, sai gashi nan idan ya dawo tarwai yana gani, kai ka ce bai taɓa ciwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Ali dan Abi Talib, ya ce ya gaya masa wasu kalamai yadda zai je ya yaƙin da sauransu. ‘Yan uwa masu albarka, ku kalli daraja da matsayi irin wannan wanda Sayyidina Ali ya samu. Kuma kakkamance fa shine farko wanda ya fara musulunta. Yana ɗan ƙanƙani, yana yaro, dama ya taso a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura masa ‘yarsa wadda yake matuƙar ƙaunarta, Nana Fatima. Annabi sallam yana siffanta ta da cewa tsoka ce ta jikinsa, bid'atun minni. Ce abin da ke faranta mata rai yana faranta mu, abin da ke bakanta mata rai yana bakanta mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana matuƙar ƙaunar jikokinsa guda biyu, Al-Hasan da Al-Husain. To amma na san masu sauraro sun san cewa ba 'yan biyu ba ne. Sayyidina Al-Hasan ya girmi Sayyidina Al-Husain. To kenan yana gwada cewa Hassan da Husaini ba dole sai sun zama mai 'yan biyu ba. Sayyidina Usama dan Zaid ya ce wata rana na ƙwanƙwasa wa Annabi sallam ƙofa, sai na ga yana cikin buƙatunsa. Can sai ya fito, yana fitowa sai na ga ya ƙunshe wani abu a jikinsa haka. Ban gane ko menene ba. Ya ce bayan na kammala, a matsayinsa na yaro, lokacin yaro ne, tunda bai wuce tsare kun su Sayyidina Al-Hassan da Hussein din. Sai yake cewa ya Rasulullah, wai meye wannan ne a cikin rigarka? Yana buɗewa ya ce sai na ga ga Sayyidina Al-Hassan ga Sayyidina Al-Hussein. Kamar irin alkyabba ɗin nan, ai zaka iya sa ɗan yaro a ciki ka irin wasan da kaka yake wa jikokinsa ko uba yake wa 'ya'yansa. Sai Annabi sallam yake cewa wa'annan 'ya'yana kenan kuma 'ya'yan 'ya'yata. Ya Allah, ina son su, ka so su. Ya Allah, ka so wanda ya so su. Don haka san Sayyidina Al-Hassan da Hussein ibada ne. Kada kai irin yadda masu addinin rafilanci suka yi. Suka fanɗare wa Sayyidina Al-Hassan, ba sa ambaton kowa sai Sayyidina Al-Hussein, saboda suna ganin yayi musu ba daidai ba. A'a, duk biyun za a so, Sayyidina Al-Hassan da Sayyidina Al-Hussein, dan dukkaninsu daga Sayyidina Ali suke, dukkaninsu daga Nana Fatima Az-Zahra suke. Allah ya ƙara musu yadda. Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce na fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani yanki na wuni. Ni ban yi magana ba, shi bai magana ba, muna tafiya duk mun yi shiru har sai da muka zo wajen kasuwar Banu Qainuqa, wannan Yahudawan. Sai na ga ya juya sai ya zo daidai tantin na Fatima. Sai na ji ya ce athamma luka, athamma luka. Luka ma'ana biyu ce da ita a Larabci. Ɗan ƙanƙanin yaro ana ce mai luka, kamar yadda kuma wanda ba shi da kirki Laraba suna kiransa luka. To ma'ana ta farkon Annabi sallam yake nufi, ce ɗan yaron yana nan, ma'ana musamman ya je, ma'ana shi ba wurin na Fatima ya je ba wurin Sayyidina Ali ya je, a'a ya je ne ya je ina Sayyidina Al-Hasan. Eh, ina Sayyidina Al-Hasan radiyallahu anhu. To nan gurin kankace mai wannan sai gashi ya fito a guje, sai Annabi sallam ya rungume shi yake cewa Allahumma inni uhibbuhu fa ahibba. Ya Allah, ina son sa, Allah ka so shi. A wani lafazin ya ce wa ahbib man yuhibbu, ka so duk wanda yake son sa. Kenan duk wanda ya so Sayyidina Al-Hasan Allah zai so shi, wanda ya ƙi shi fa Allah zai ƙi shi. Haka na duk wanda ya so Sayyidina Al-Hussein Allah zai so shi, wanda ya ƙi shi ma Allah zai ƙi shi. Shine Sayyidina Abu Huraira yake cewa wallahi tun daga wannan ranar sai na ji ba wanda nake so sama da Sayyidina Al-Hasan dan Ali dan Abi Talib. Tun da na ji ya faɗi wannan hadisin ya cikin Bukhari da Muslim. Yana daga cikin abin da manzo Allah sallam ya gwada wa soyayyarsa su ne matansa masu tsarki fiyayyu, waɗanda da a ce akwai matan da suka fi su da ba su za a haɗa shi da su ba, sai a ɗauko wanda suka fi su a haɗa shi da su. Amma tun da aka haɗa shi da waɗannan sai ya gwada cewa wannan su ne mafifita, mafi alkhairi. Ta farkon su na Khadija radiyallahu anha, da Nana Aisha take faɗa a kanta take cewa ban taɓa yin kishi ba ga wata mace ta Annabi sallam sama da kishin da na yi ga Nana Khadija radiyallahu anha, tare da cewa ban riske ta ba bi lokaci ɗaya ba.
Ce to amma Annabi sallam ya kasance idan ya yanka dabba abin yanka, sai ya ce ku tura wa ƙawayen Khadija. Ce wata rana na fusata shi nake ce masa Khadija kuma, bisa ɗabi'an mata. Ce wani zubin ma sai in ce wai kai kamar a duniya babu wata mace sai Khadija. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce laqad ruziqtu hubbaha, ai Allah ya azurta ni da soyayyar Khadija, Allah ya sa mun san Khadija. Hadisin Bukhari da Muslim. Malamai suka ce ba dan komai ba saboda Khadija ta riga kowa shiga musulunci cikin mata, kuma ta taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkanin abin da ta mallaka, musamman ma a wannan gabar ta farkon da a wasu wanda yake tsananin buƙatar mataimaki da wanda zai taimake shi. To sai kuma Nana Aisha radiyallahu anha, ita ma ta rabauta da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha tana da wani matsayi a cikin zuciyar Annabi sallam na musamman, kuma baya ɓoye ma soyayyar da yake mata. Amru ɗan As yake cewa na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ka fi so, sai ya ce Aisha radiyallahu anha. Ibn al-Qayyim ya ce yana daga cikin khasa'is abin da Nana Aisha take banta da shi, Manzo sallam ya fi santa. Zuhri ya ce soyayya ta farko, soyayyar Annabi, soyayya ta farko a musulunci, soyayyar Annabi sallam ga Nana Aisha. Masruq ya kasance yana ce mata habibata rasuli rabbil alamin, masoyiyar ubangijin, masoyiyar annabin abin nan ubangijin talikai. Shi yasa ma saboda soyayyar da yake wa Nana Aisha, lokacin da bashi da lafiya ya ce ai jinyarsa a ɗakinta. Urwa ɗan Zubair, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a rashin lafiyarsa, wanda yake rashin lafiyar da ya wafati, ana kewaya da shi tsakanin gidajensa. Sai ya dinga tambaya ya ce aina ana gadan, gobe kuma ina ina. Malamai suka ce yana kwaɗayin a ce kwanan Nana Aisha ya kewaye. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce lokacin da ya zo, falamma kana yaumi sakana, da ya dawo gidana sai ya zauna a nan, dan sun gane me cewa ya samu nutsuwa, sun gane ya fi so ya zauna a nan. Hadisin Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda Allah ya tashi zare masa rai a jikin Nana Aisha, Allah madaukakin sarki ya zare masa rai. Sannan abu na ƙarshe da ya ɗanɗana shine yawun Nana Aisha, domin ta tattauna masa me asuwaki, shi kuma ya asuwaki da shi. Nana Aisha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidana ya rasu, kuma ranar kwanana, kuma tsakankanin haƙarƙarina da jikina. Mun karanta hadisin da ɗan uwanta Sayyidina Abdurrahman ɗan Abi Bakr ya shigo da asuwaki yana yi ya wuce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam fa abaddahu rasul, Annabi sallam ya bi shi da kallo. Nana Aisha ta ce a khudhuhu laka, in ɗauka maka? Ya ce eh. Ta ce sai na ɗauka, faghassaltuhu lahu wa tayyabtuhu lahu wa madaghtuhu lahu sallallahu alaihi wasallam. Ta tattauna masa, ta kansasa masa shi, ta bashi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ban taɓa fama ra'aituhu staka, a wani lafazin istanna istinanan ahsana minhu, ban taɓa ganin yadda yayi asuwaki sosai ba kamar yadda yayi a wannan rana. To shine ma a wannan gabar har malamai suke cewa to da Nana Aisha da Nana Khadija wacce ce tafi waye yafi wani matsayi a wurin manzo sallallahu? Wasu su jam'i su ce wasu su rinjayar da Nana Aisha, wasu su rinjayar da Nana Khadija, saboda wancan hadisin da aka faɗa da Annabi sallallahu yake cewa bai canja mun wanda ta fita ba. Wasu kuma su ce a'a, a farkon da'awa Khadija ta fi radiyallahu anha, amma ƙarshen da'awa Aisha ta fi. To Allah maɗaukakin sarki shi ya bawa kansa sani. Wannan dangane da ɓangaren mutane kenan. Idan muka kula, ƴan uwa masu albarka, za mu ga duk wayannan mutane da aka zayyano cewa Annabi sallam yana son su, wallahi zaka ga kowannen su yayi fice da wata nagarta da kirki da dattaku da ɗosanar annuri da haske irin na annabta. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son mutumin banza. Dan haka wayannan duk da kaga yana son su, mun lissafa Sayyidina Abubakar, mun lissafa Sayyidina Umar, mun lissafa Sayyidina Uthman, mun lissafa Sayyidina Ali. Wannan al-khulafa'ul arba'a kenan. To ba su kaɗai ba ne, misali ne aka bayar. Wa illa an kaso zaka iya cikewa da baqiyatul ashara, mutum shida Sa'id wa Sa'd wa Ibn Auf wa Talhatu wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddah. Sa'id ibn Zaid, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Abdurrahman dan Auf, Talha ibn Ubaidillah, Abu Ubaidah Amir ibn al-Jarrah, sai kuma Az-Zubair ibn al-Awwam. Wannan su ma yana son su. Yana son ashabu Badrin, yana son ashabu Bai'atil Aqaba, yana son Maslamatul Fathi. Duk wani sahabi na Annabi sallam yana son su. Shi yasa ya ce kar ku zage su. Da ɗayan ku zai ciyar da abin ciyarwarsa gwargwadon yawan dutsen Uhud, to ladan da za a bashi ba zai kai rabin muddun nabi wanda sahabi zai ciyar ba, muddu ɗaya ko rabinsa. To za mu ga kenan idan kana son ka tashi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka dinga aiki irin nasa, ka yi nagarta irin wadda ya zo da ita, to shi kenan kai ma sai ka tashi cikin mabiyansa. A abin da ya shafi abinci da abin sha, Annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai abin da ya fi so. Ya kasance sallallahu alaihi wa alihi wasallam mafi daidai kasancewa tsaka-tsakiya a cikin ci da sha da dukkanin rayuwa. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ni ban taɓa ganin Annabi sallam ya aibanta wani abinci ba. In yana sha'awa zai ci, in baya sha'awa kuma ya bashi. Wanda wannan koyarwa ce, kada ka aibanta abinci. To aibantawa fa aka ce, to ina ga kuma wulakantawa. Za mu ga wasu in ba su da buƙatar abinci sai su wulaƙanta. Ka sani wannan abincin da kake wulakantawa wani rabin rabinsa yake nema bai samu ba. To baya daga cikin gode ni'imar Allah, Allah ya maya baiwa da wannan ɗin, kai kuma ka wulaƙanta, ka kaskantar da shi. In baka buƙata ƙyale shi, wani zai zo. Yana cikin abincikar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake matuƙar ƙauna, yake son su, kamar yadda muka yi bayani, shine karfata ta jikin dabba. Aka ce karfata ana nufin nama da ya shafi cinyarta, wanda wannan ta sa ma masharranta Yahudu tuba babu da suka so su makirci su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikinta suka sa masa guba, so da sun san dai an kawo nama to wannan zai ci. To kuma kamar yadda malamai suke faɗa, suka ce shine atyabul lahm, mafi daɗin nama a jikin dabba. Cuta ba ta zama a jikinsa, kenan zai zama mafi wato lafiya a jikin nama. Sannan kuma wurin zaka ga nama ne ziryan tataccen nama, babu wani abin nan sofa ne na cuta ko canjawa. To shi yasa ma malamai suka ce kuma sannan daga cikin sirrin, idan aka zo duk inda aka fara dafa nama, to naman gurin nan, naman karfata ya fi saurin nuna, ya fi saurin dahuwa, kuma ya fi zaƙi, yana da ladda, yana da halawa, sannan kuma yana da nisa da abin da ya shafi ƙazanta, saɓanin naman da yake maƙwabtaka da ciki ko abin da ya kama da haka. Daga cikin wurare, Manzo sallam ya ƙaunaci Makka, ya ƙaunaci Makka. Nan kenan soyayyarsa ga wurare. Hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, yana cewa lokacin da mutanen Makka suka kore shi, da zai fita yana cewa daɗinki ya isa wannan gari, babu shakka ke ce mafi soyuwar gari a gare ni a zuciyata. Ba dan mutanenki sun kore ni daga cikin ki ba zan fita ba, ba dan ba sa son in zauna a cikin ki ba, ba zan je wani gari in zauna a wannan a cikinsa ba. Wanda malamai suke cewa yanzu yanayin yadda rashin kishin ƙasa ya yi mana yawa, musamman 'yan Najeriya, wato da ya kamata a sake lale, a sake lissafi. Ba ka son garin ka, yaushe za ka hidimta masa har ya zama gari na gani na faɗa? Manzo sallam yana faɗa cewa yana son garinsa a daidai lokacin da kuma 'yan garin ma ba sa yin musulunci, saboda jibiliyan a halitta Allah ya sanya mutum ya ƙaunaci asalinsa, mahaifarsa, tushensa, garinsa. Abdullahi ɗan Adi ɗan Hamra ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsaye a inda ake kira Khazwara, yana cewa wallahi innaki la khairu ardillah, ke Makka ke ce mafi alkhairin birni na Allah maɗaukakin sarki, wa habbu ardillahi ila Allah, ke ce mafi soyuwar ƙasa a wurin Allah. Walaula anni ukhrijtu minki, ba dan an fitar da ni daga cikin ki ba, ma kharajtu, ba zan fita ba. Hadisin Ahmad da Tirmidhi da Ibn Majah, wanda wannan ta sa wasu malaman ma suke tambaya wai da Makka da Madina ina yafi?
Wanda suka kalli wannan nassin sai su ce Makka tafi, domin gashi manzo sallam ya ce ita tafi. Amma wanda suka kalli kuma a ƙarshe can Annabi sallam ya koma, kuma a can Allah ya karɓi rayuwarsa, sai su ce to ai Allah ba zai zaɓa mai inda yake ba mafifici ba. Allah shi ya bawa kansa sani. Daga cikin guraben da Annabi sallam yake so akwai Madina. Ya kira ta da sunaye, ya kira ta da Taba, ya kira ta da Tayyiba, kuma dama ana kiranta Madina. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa da muka zo Madina sai muka samu yanayin garin akwai cututtuka, akwai annoba. Sayyidina Abubakar yayi rashin lafiya, Sayyidina Bilalu yayi rashin lafiya, Sayyidina Amir dan Fuhaira yayi rashin lafiya. Da Annabi sallam ya ga wannan rashin lafiya ta abokansa sai ya ce, ya Allah, ka soyantar mana da Madina kamar yadda ka soyantar mana da Makka ko fiye da haka. Ya Allah, ka sanya Madina ta zamto gari ne na lafiya, ka sanya mana albarka cikin sa'inmu, sa'inta da muddunta, kuma ka tafi da wato zazzaɓi, zafin zazzaɓin da yake ciki, ka mai da shi wani wuri da ake kira Juhfa, miƙatinmu kenan yanzu. Hadisin Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a cewa Allah ya sanya musu san Madina, kuma Allah ya amsa kira, ya amsa wannan addu'a ɗin, ya sanya musu kuma san Madina fiye da yadda suke san Makka. Shi yasa yana daga cikin soyayyar Annabi sallam ga garin Madina, ya kasance da zarar ma yayi tafiya in ya dawo yana ganin Madina, yana haɗa ido da cikin birnin Madina, sai ya yi wa taguwarsa ƙaimi ko dokinsa ƙaimi, saboda me? Ya zabura cewa saboda yana shauƙin ya zo gida. Kamar yadda wannan ya zo a cikin Bukhari. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tsira da aminci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar bayan ya kawo hadisin sai yake cewa wannan yana gwada falala da matsayi na garin Madina. Sannan kuma an shar'anta a so Madina, kuma san Madina ibada ne. Kuma an shar'anta mutum ya so ƙasarsa kuma ya dinga ji yana ɗauki ya je ga ƙasarsa. Daga cikin gurabe da Annabi sallam yake so akwai dutsen Uhud, wanda ya zo a hadisin Abu Humaid, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam mun je yaƙin Tabuk. Sai ya koro hadisin a ciki sai yake cewa da muka fara hango Madina sai ya ce hadhihi Taba, ya ce ga Taba nan. Da ya ga dutsen Uhud sai ya ce hadha jubailun yuhibbuna wa nuhibbu, wannan dutsen yana son mu muna son sa. Hadisin Bukhari da Muslim. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce wannan soyayya fa ta haƙiƙa ce, ba wai kinaya ba ce, soyayya ce ta haƙiƙa Allah ya kimsa masa, ya sanya masa, kuma ya rabauta da wannan soyayya. Yan uwa masu albarka, lokaci ya halin sanan zan dasa aya don mu ji ɗauraya a cikin shirin sirar baki ɗaya.